Haƙoƙin miji akan mata kenan, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ladabtar da mata, ya kuma koya musu yadda za su yi biyayya, za su ba wa mai gidansu haƙƙinsa. To za mu tashi, za mu shiga, muna babi, muna littafi, muna fasali na 9, har yanzu ba mu gama shi ba. Muna babi na, muna ainihin wato shafi na 70 da nawa ne? 72, na jin 72, 72 idan kuka duba. Muna cikin fasali na 9, shine yin tattaunawa da magana da mai gida. To kuma a cikinsa ake mana bayanin yadda abin zai kasance. Yanzu za mu tashi mabahasi na ƙarshe, shine
Almabahasar rabi'u, mabahasi na huɗu, tajannubul kalimatil jarihati. Lallai mata aure ta nisanci kalmomi masu ainihin raunana zuciya, ma'ana masu mikanta zuciya, wanda za su sa wa zuciya ciwo. Mai gida ya daɗe an raunana masa zuciya, an mikanta zuciyarsa miki. Kalmomi munana ake nufi, wanda watakila har abada ba zai manta da su ba. Yayin da ke gaya mara, ya ku mata ku kiyaye, shine tunda ai shira da ke da mai gidanki ai dole ku yi. To a cikin maganganun da kike da ke da mai gidanki, ke kiyayi kalmomi masu sa rauni a cikin zuciya.
Ayyatu azzaujatu, ya ke mata aure, iyaki ki kiyayi wal kalimatil jarihata, ki kiyayi kalmomi munana wanda za su bata mai gidanki rai. Shi yake nufi jariha. Kalmar jariha asali wanda za su sa miki. Awi sukhriyati, sukhriyata, ki kiyayi kalmomin da zai zamo kina gaya mai gidanki irin na reni ne. Ki kiyayi kalmomi na reni za kina gaya mai gidanki na reni. Fa innaha, domin waɗannan kalmomi, tahdumul mawadda, tana rugurguza ƙauna. Wa tatruku fil qalbi jarhan, tana barin ciwo a cikin zuciya. Kadala yandamilu, yanzu haka ba zai iya yin ruwa har ya fashe ba. Idan ƙurji ya kumbura, ruwa idan ya ruwa ya fashe aka tsiyaye, sauƙi ake samu. Ma'ana abinda malamin yake nufi na karatu a nan wajen, in kika faɗa ma wata mummunan kalmar, wallahi mai yawa wannan ciwon ya zama mikin da bai ruwa ba, ballantana ya fashe ya matse ya manta. Idan ya fashe ya matse ba warkewa zai ba, ya manta. Wallahi mai yawa ki faɗa mar wata kalma da za ki raunana, ki ainihin kumbura zuciyarsa da har abada wannan mikin ba zai fita ba. Shine kadalayan da milo, zai iya yiwuwa ba zai yi ruwa ba. Shi ciwo so ake yi ruwa, in yi ruwa shine sai a matse, da an matse in Allah da shi kenan sai ga wani sa'in ya motsa ya warke.
Fal kalmatu, ki sani ya ke mata aure, kin ga kalma sahamun nafizun,
kamar kifiya ce mai zarcewa.
In kharaja, idan kalma ta fito,
la ya'udu, ba ta dawowa. Kamar yadda kifiya ana harba ta, za a iya cewa dawo dawo, ta wurr ta dawo ta shiga cikin abin har abada. Duk inda aka wurga kifiya ta tafi, wallahi dai a je a ɗauko ta, amma ba ta dawowa. To haka kalma take. Wa qad takunu sababan, kin ga wannan kalmar takan zama sababi fi kharabi baitiki, wajen rugurguza gidanki, wa shatati ailatiki, da ɗaiɗaita danginki, da ɗaiɗaita iyalinki kakaf. To an sake ki, yayanki an ɗiba an kaiwa wancan, wancan ma an kaiwa wancan, ya kaiwa wansa, ya kaiwa ƙaninsa, ke ma wani an bawa yakki, kin tafi kin je kin aure. Malam, gida ya ruguje, gida ya ruguje.
Wa rubbama nadimti, wani sa'in zaki da na shina ke da kanki, kuma hina la yanfa'un nadamu, lokacin da na shina ba za ta yi amfani ba. A daure, a daure, a rinka kamewa, a rinka haƙuri, amma ba duk magana ta fito daga bakin ka biki zaki yaba mai gidanki. Wallahi wanda sa'in wannan magana har abada, har abada ta jawo miki kimar ki ta zube a wajen sa har abada. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa qul li ibadi, ka faɗa wa bayina, yaqulu allati hiya ahsanu, in za su yi magana su rinka faɗar maganar da tafi kowace magana kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan ne yake zuga tsakaninsu, yake zungurun junansu su rinka faɗa wa juna miyagun maganganu. In za ku faɗa wa ɗan uwanku magana bayi, Allah ya ce ka gaya musu ya annabin Allah, su rinka faɗan magana mafi kyau, ba magana mai kyau ba. Jama'a ku ji karatun, a hasanu aka ce magana mafi kyau. Shedan ne yake zungura kowanne don a rinka faɗan mummunan kalmomi.
Malam ya ce fa fil ayatin, a wannan aya, amrun, akwai umarni, bintiqa'i ahsanil alfazi. Ku ji fa, Allah ne ya umarce mu da mu zaɓi mafi kyan kalmomi in za mu yi magana ga 'yan uwan mu mu'minai. Wa tahzirun, a wannan hadisi akwai tsawatarwa, min an takuna la kalimatu, kada kalma ta zama madakhalan li shaydani, inda shaydan zai samu shiga ne, ya zara'u, da zai shiga ya shuka bihal bagda'a, kada ya samu mashiga da zai shiga ya shuka gaba, washaƙaƙa, da rigima, bai na zaujeni, tsakanin mazaje guda biyu. Allah, abinda Allah yake za, tunda ya ce inna shaytana yanzagu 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 bainahum. Kada ki yadda, kada ka yadda kai ma wata kalma ta shigo wacce za ta rinka ruguza aurenku. Kaga mata ba sa ta wata gazan nan, mafi yawa mu maza mun fi yi, amma wallahi mace kowace magana na ga dama sai ta yaba ma, ba ta luguguita ta, ba ta nazari, sai ta rinka magana inda ka san da ɗanta. Wani sa'in inda nazari ko ɗanta ba ta gaya wannan kalmar ba. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ma yalfizu min qawlin, kai babu wani ɗan adam da zai faɗi wani lafazi na magana illa ladaihi raqibun atidun, face akwai raqibu da atidu a tare da shi. Wasu mala'iku ne aka ce dukkan su sunansu raqibu atidu. Ɗaya a dama sunansa raqibu atidu, ɗaya a hagu sunansa raqibu atidu. Wasu suka ce a'a, wannan sunansa raqibu, wannan sunansa atidu. Da abin da ka faɗa sun rubuce. Maganan nan mai kyau ce, mara kyau ce, daddada ce, mara daɗi ce, kowane irin magana ne mala'iku sun rubuce. A can ne lahira za a tantance wannan mai kyau ce an karɓa, wannan mara kyau ce a watsar da ita, a wannan an yafe mar, wannan an riƙe shi da ita. Amma dai mu sani ma yalfizu, tunda haka ne duk lafazin da bawa zai sai an rubuce shi. Sai sa malamai suka ce ka san lafazin da zaka faɗa. Fallisanu, malam ya ce kin ga harshe, mas'ulun, wallahi za a tambaye shi akan duk abin da ya furta. Wa kullu kalimatin tuqalu, duk wata kalma da bawa ya faɗa, tusajjalu, wallahi za a rubuce ta, za a rubuce ta. Wal kalimatul jariha, kalma mai mikantar da rai, kada an ce jariha mummuna ake nufi, ta ɓatinci, allati qad tarmi biha az-zawjatu zawjaha, wacce miji za ta wurgi mijinta da ita, fi lahazati ghadabin, a halin da take cikin fushi, to qad tuktabu alaiha wizran aziman, wallahi za a rubuta mata zunubi mai girma, dan mai gidanta ne. Kar ta ce wai dan tana fushi in ta faɗa wa mai gidanta mummunar kalma ba za a rubuta ba, zunubi za a rubuta mata, ba ruwan Allah. Dan Allah baya cewa yana yafe wa mutum a cikin fushi, tunda shi kansa fushin haramun ne. Duk kalmar da mata za ta wurga wa mai gidanta mummunar kalma yayin da yake fushi, ta gaya mar bakar magana, za a rubuta mata zunubi babba. Wa takunu sababan, wannan kalmar da kika gaya mar ta fushi, kika ainihin jefi mijinki da shi, za ta zama miki sababi fi gazabillahi, cikin fushin Allah. Qabala an takuna sababan, kafin ma ta zama sababi fi nufurin zauji, da mijinki zai kyankyame ke kiki, wa hadamil baiti, kafin ta zama sababi wajen rugurguza gidanki, sai Allah ya fara fushi da ke. Amma ya bayan Allah ya kamata mu kula. Kafin mai gidanki ya tsane ki, dan wallahi da wahala bai tsane ki ba, dan wannan kalma ta rinka juyi a ransa, ya ta jinta, ya ta jinta, kafin Allah ya yaye mara, wallahi malam sai ya daɗe akan haka, sai ki ji gaba ɗaya tsane ki. Ke biki sani ba me dalili, maganar da kika faɗa mata ne, wai ke kin faɗa a cikin fushi, kuma an jima fushin ya tafi, shi kuma tana nan a ransa, ta zama man miki a rai, yana ta lugugwita ta, sai ki ji gaba ɗaya ya tsane ki. Wa hadamil bai, ya ta jawo sababin rusa gidan. Duk wani matakai ga ya ɗau matakan, shi ma ba kula ki, ba nishaɗi. Idan ya zo zai shirya da ke, rinka tunanin wannan kalmar, hakan sai ya sababa yana baya baya da gida, ƙarshe kenan sai rigima, sai fitina, ƙarshe shi kenan gidan ya lalace. Wa an Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, annan nabiyya, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce sibabul muslimi, kun ji ko, zagin musulmi fusuqun, fasikanci ne, zunubin fasikanci ake rubuta wa mutum. Wa qitaluhu, rigima da mumini, yaƙar mumini, yaƙar musulmi, kufurin, kafirci ne. Annabi ya ce kafirci ne, ai ma'ana ɗabi'a ce ta kafirai.
To yanzu fa iza kana sibabul muslimi, idan zagin musulmi ya zama ammatan, gaba ɗayan musulmi ma fusukan fasikanci ne, to dan Allah fa kaifa bi sabbi zauji, yaya zagin mijinki, wa shatamihi, da cin mutuncinsa, bil kalimatil qasiyati, da kalmomi munana, da kalmomi masu kaushi. Inna zalika azamu isman, lalle wannan shine mafi girman zunubi, zagin mijinki. Wa ashaddu jurman, shine mafi girman laifi. Wa asra'a asaran, shine mafi gaggawan tasiri fi kharabil ishrati, wajen ruguruguza zamantakewa aure. Ki furta baki ki zagi mai gidanki, ko shi ya zage ki, shi ma din haka. Ko ta gaya mun ta ce wallahi cin mutuncin da yake mata gaba ɗaya ta fi ya fita daga ranta. A ita ce ka'ida ce ai. Shi ma kamar ke ce, ke ma ki ci mutuncin mai gidanki, wallahi fita zai daga ranki. Shi ma ya ci mutuncin ke, zazzage ki, a ba ai ƙauna tafiya take. Mu kiyaye. Wa ana Abi Darda'i, an karɓo daga Abi Darda'i radiyallahu anhu, annan nabiya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, ma min shay'in, babu wani abu a sakala mafi nauyi fi mizanil mumini. Kun ji bayi fa, kun ji bayin Allah, a mizanin mumini yawmal qiyamata, ranar alqiyama, min husnul khuluqi, daga kyawawan halaye. Allah ka ba mu. Kun ji fa, bayan su sallah, su zakka, su azumi, a mizani wata ibada, wani aiki da za a dora mafi nauyi a mizani da nan da nan mizaninsa zai daga ya tafi aljanna, babu kamar kyawawan halaye. Wa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, la yubghidul fahisha, yana gaba, yana kin mai alfasha, albazi'a, mai batsa, shine wanda zai buɗe baki ya zagi. Zagi ai alfasha ce, ko ɗanki haramun ne ki rinka zagin sa. Ku kiyaye mata a gidajenku da kullun zagi, kullun zagi, kullun zagi. Ƴaƴanka, ka ci kazanka, abu kazanka, abu kazanka, batsa ne. Allah kuma ya ƙi jini, yana ƙin alfahisha albazi'a, mai alfasha, mai zagi. Fanzuri, ki nazari ya ke wannan baiwa Allah, kaifa ja'ala nabiyyu, yadda annabi ya sanya husnal khuluqi, kyawawan halaye, a faƙala, mafi nauyi, mafi nauyin ma yudau, abin da za a dora fil mizanin, a mizani. Ki nazari kyawawan halaye. Kyawawan halaye kuma shine haƙuri, shine faɗin kalmomi daɗaɗa masu daɗi kamar yadda muka yi, juriya, biyayya, kyautatawa, duk suna cikin kyawawan halaye malam. Waje alal fusha, ki kalli yadda Allah ya sanya batsa, alfasha, wal baza'atan, da batsa, mu ma da Hausa ka muke fassarawa, sababan, ki kalli yadda annabi ya sanya ki sababi limaqatillahi, na gaba ga Allah. Allah yana kyankyami, yana gaba da duk mai batsa, ga dukkan mai alfasha. Wal kalimatul jaratin, kalmomi na batsa, kalmomi an gane munanan kalmomi, min awdahi suwarul fuhushi, suna daga cikin bayyanannun surori na alfasha, wal baza'atin, da batsa, allati tahdumul quluba, waɗanda suke rugurguza zukata. Duk inda zaki gaya mai gidanki bakar magana, ki ci mutuncinsa, ki gaya magana, wallahi gidan aure yana mutuwa. In bai mutu ba tuni ya mutu a baɗi ne. Domin duk wata soyayya da ƙauna tana tafiya daga zuciya. Idan ba soyayya a zuciyar mai gidanki, ai da zamanki a gidan da rashin zamanki a gidan duk ɗaya ne, wallahi duk ɗaya ne. Allah ka tsare. Ba wai sai kin fita ba, saboda duk wani jin daɗi da duk wani nishaɗi wallahi ba za ki ganshi daga wajen mai gidanki ba, saboda kin ruguza kanki. An Abdullahi bin Amrin, an karɓo daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhuma, annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, laysa almu'minu, to kun ji ba, ba mumini ba ne, bidda'ani, ba ɗabi'ar mumini ba ne, ba mumini ba ne mai sukan mutane, rinka sukan su da wasu munanan halaye. Walal la'ani, ba mumini ba ne mai tsinuwa, mai yawan zagi, mai yawan tsinewa mutane. Wala lafahishi, ba mumini ba ne mai alfasha. Wala labazi'i, ba mumini ba ne mai batsa. Duk wannan ɗabi'o'in ba za ka samu mumini a ciki ba. Duk wanda ka ga yana yawan sukan mutane, duk wanda ka ga yana yawan tsinewa mutane, duk wanda ka ga yana alfasha, duk wanda ka ga yana batsa, ba mumini ba ne, in ji annabi. Fal mu'minatun, to mumina kenan, in dai mace mumina ce haƙƙan da gaske, to ta hafazu lisanaha, za ta kiyaye harshenta, mina ɗanin, daga sukan wasu bayin Allah, wal la'anin, da tsinuwa, wal foshin, da alfada alfasha. Wa a haƙƙun nasi, to mafi cancantar mutane a wajenki, an tusana,
Alsinatuna ma'ahum, mafi cancantar mutane mu ga mun kiyaye harshenmu a zamantakewa da su, humul azwaju, su ne matayenmu, su ne mazajenmu. A duk duniya su ya kamata mu kiyaye harshenmu ga barin gaya musu munanan kalmomi? Su ne matayenmu mu maza, su kuma mata su ne mazajensu. Fa innal kalimatal qasiyata, domin kalma mai kaushi, qad tusqidu haibataki, takan saryar da kwarjininki da martabarki, min qalbihi, daga zuciyarsa. Ke da kanki ce wallahi da ba haka yake mun ba. A kin manta, kin manta, wallahi ke kika zubar da kimarki, wata bakar magana ke gaya mar, kuma ke kin manta. Kun san mata da mantuwa. Wa tutfi'u mahabbatahu, takan kashe soyayyarsa daga zuciyarsa, mahabbatuhu laki, sanda yake miki. Kai wa rubbama dafa'at bihi, kai mai yiwa wannan kalmar da ke gaya mar kasiya a baya da can ita ta ja shi, ta tunkuɗa shi ilal firaqi wa talaqi, ya zo ya rabu da ke, ya zo ya sake ki, ke baki sani ba. San mata da mantuwa, wallahi ni na manta, ni ban wallahi shi ko wannan abin ne yake ta damunsa kawai. Da ƙarshe sai yanke shawara ma kawai sai ya fito da hanyoyin da zai rabu da ke. Fa ya ayyatu az-zawjatul karimatu, ya ke mata aure mai karamci mai daraja a wajen Allah, tazakkuri, kitina, annal kalimatal jarihata, kalma mummuna, an gane, kar ta kuni sababan, wallahi takan zama sababi li hatta fikil usri, na mutuwar family ɗinki, hatta fiki mutuwarki, mutuwar family gaba ɗaya. Fata hadumu baitaki, ta ruguza gidanki. Wata fuƙidi zaujaki, ta rasar da mijinki, ki rasa mijinki. Wata ishi nadaman ɗawilan, ki rayu rayuwa mai tsayi cikin dana shana. Bainamal kalimatu tayyibatu, saɓanin kalma mai daɗi, ta hafazu alaiki hayataki, za ta kiyaye rayuwarki da ke da zamantakewarki da mai gidanki. Wa mawaddataki, za ta kiyaye ƙaunarki. Wa sa'adataki, za ta kiyaye walwala da nishaɗi da jin daɗin rayuwarki na aure. Kalma daddada, to don me ba za a lazamce ta ba? Don me ba za a yi taka tsantsan ba a kula da ita? Fala tuhawili, ya ke baiwar Allah, karki ƙoƙarin, kada ki ƙoƙarin an tantasiri, ki ce ke wallahi sai kin rama, liƙauliki, da faɗin ki, ki ce sai kin rama abin da ya miki, bigilizatin, da kaushin murya, au kasawatin, ko kakkausar kalmomi. Dan wani sa'in zai iya taɓa ki, ya gaya miki bakar magana, ki ce bari rama, ke kuma ki rama, ba za ki rama irin yadda ya miki ba ma. Muna haka, ki kausasa kalmomi munana, shi kuma watakila duk bai miki wannan munanan ba, wannan munanan na rama wanda kika yi ina. Fa innaki qad tarbahi, ki ce wai ke za ki samu riba na kalimatan, kalma, ai ke ma kin raba irin kalmar da ya gaya miki kin yi. Qad tahsuri zawjan, wallahi kikan rasa mijin nan naki, to wa baitan, kikan rasa wannan gida naki. Wata ishi, ƙarshe kirayu garibatan, baƙuwa, ba da an kunti azizatan, bayan da kina da kima da martaba. Wallahi karki yadda ce ai ni da ya taba ni sai na rama. To in za ki rama, rama ma yadda ya miki mana, daidai gwargwado. Ko kuma ki ce ai ni babu ramuwa tsakanina da kai, sai ki karama bigilza wa kasawa. To wannan yakan ja miki bala'i. Faja'ali lisanaki, ina mai baki shawara, ki sanya harshen ki atsiran, ya zama turare li zaujiki, ga mijinki. Quli lahu, faɗa masa, jazakallahu khaira. Kullum irin maganganun da ke tsakanin ki da ke da mai gidanki, Allah ya saka ma da alkhairi. Barakallahu fika, Allah ya sa ma albarka, Allah ya ma albarka a rayuwa. Asadakallahu, Allah ya ji da kai jin daɗi da walwala a rayuwa, kama as'adtani, kamar yadda ka sanya ni cikin nishaɗi da jin daɗi. Wala taj'ali kalimatiki, kada ki sanya kalmominki suyufan, takoba, taqata'u hibalal mawadda, kada kalmominki su zama takobi da za su rinka yanyanke, daddatse igiyar soyayya. Karki yadda, karki yadda. Fa innal baita, ya gama karatun, ya ce domin shi gida yubuna, ana kafa shi ne bil kalimati tayyiba, da kalmomi daɗaɗa, wa yuhdamu, yana kuma rugujewa shi gidan aure, bil kalimatil bazi'a, da kalmomi munana. Wannan a kowane janibi ne gaskiyar magana.
Shi kansa mai gidan in har zai rinka irin waɗannan kalmomin munana, na fata an gane, to gaskiyar magana gida zai rushe. Haka ita ma ba kuma ita ɗin dama dama shi ba ita, saboda shi sama da ita yake, nan da nan zai iya cewa kawai ba zai iya ba, ita ko za ta iya zuwa ta yi haƙuri ta daure. To Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimaci lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Alhamdulillah, mun haɗa da fasali na 9, yanzu za mu tashi fasali na 10 insha Allahu, sai idan Allah ya kaddara mana kuma gobe sati mai zuwa kenan, dan kwana biyan a sati ai.